Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Musa Hukuma. Mun tsaya inda Fa'iza ta sha gaban Muktar, inda ya janye ta gefe ya wucewarsa. Za mu ɗora. Wani kukan baƙin ciki da takaici ta saka. Wankin hula na neman kai ta dare. Dukka magungunan da Yaya Yohanasu ta amshi kuɗaɗenta ta kawo mata, tana zuzuta mata aikinsu, sam ba haka ta gani ba. Haka kawai sun haɗa ta da ɗiyar malamai tana ta faman wahalar da ita. Wahalar ma ta banza. Eh, ta banza mana, tunda ko hankalin Muktar ɗin ma da ake yi don shi har yau ta kasa janyo shi gare ta. Kullum kwanan duniya kamar sake sabunta ƙaunar Sumayyan ake cikin ruhinsa, ba ƙoƙarin fidda ta cikin zuciyarsa ba. Abu 10 da 20 kenan. Sam wallahi ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. A fusace ta shiga ɗakinta ta lalubi wayarta. Lambar Yaya Yohanasu ta kira da niyyar yi mata wankin babban bargo. Sai dai kash, ta daki gurbi, wayar tata a kashe take. Da sauri ta sauya akalar kiran nata zuwa ga Fadima. Cikin sa'a ta same ta. Tun kafin Fadiman ta ce wani abu, Fa'iza ta soma sauke mata kwandon rashin mutunci. Zagi na tsamar nama ta dinga lulluƙa mata, tare da laƙaba musu sunan macuta. Sai da ta tabbatar ta rage farashin baƙin cikin da take ciki, sannan ta datse layin tana huci tare da cin alwashin gobe har gida za ta yi tattaki ta je ga Yaya Yohanasu a yi ta ta ƙare. Don ba za ta ɗauki asara ba, sai ta biya ta kuɗinta, tunda ai ba ita ɗaya ke da buri ba, su ma suna da buri, don me za su dinga cutarta suna wankarta ana amfani da kuɗinta kaɗai. Kwanan baƙin ciki ta yi tare da kusan ƙarar da daren nata wajen zirga-zirga tsakanin ɗakinta da windon ɗin Sumayya. Su kam suna can wata duniya, ba su san ma me take yi ba. Kwanan farin cikin ƙauna, bege da faranta ran juna suka yi, yayin da ta yi kwanan gadi da Safa da Marwa da babu lada. Tabbas duk wanda ya saki Allah yana tare da tarin wahala mara ƙarewa. Kwanaki biyun da ya yi a ɗakin Sumayya, shi kansa ji yake ya zama tamkar ango. Zuciyoyinsu fes, duk wani buduri da Fa'izan ke yi ba su san da shi ba. Soyayyarsu kawai ta ishe su rayuwa. Cikin kwanakin da suka biyo bayan damuna ta shigo, wanda hakan shi ya yi sanadiyyar zubewar ginin maƙotan Yaya Yohanasu, ya faɗo wa gidansa har ya janyo rushewar wani ɓangare na gidan. Hakan ya sanya Muktar ya ce su baro gidan su dawo gidansa, don a samu sararin gyaran gidan nasu. Ko bayan rasuwar mai gidan, Anty Yohanasu kusan shi ne jigo da ke ɗawainiya da su Yaya Yohanasu. Ƙarfe 2 na azahar suka iso gidan tare da yaranta biyu, Jamila da Sayyada. Sumayya na tsakar gida a lokacin tana wankin kayanta. Da fara'arta ta taso tana musu sannu da zuwa tare da ƙoƙarin karɓar jakar hannun Yaya Yohanasu. Bayan yaran sun gama shigewa da sauran kayayyakin nasu ɗakin Fa'iza. Kaucewa ta yi gami da jifanta da wani kallo tana faɗin, kada ki kuskura ki taɓa min jaka. Matsa da Allah ki ba wa mutane guri. Ta faɗa tana wuce ta, sauran yaran suka mara mata baya. A saliɓe ta koma kan wankinta ta ci gaba da yi. Har ta kammala tana jiyo shewarsu cikin ɗakin Fa'izan. Kai ka ce Yaya Yohanasun sa'ar ta ce. Tana kammala shanya kayan ta shige wanka saboda tana so ta je kitso. Sakamakon ita ce ke da girki gobe. Har ta fito ta gama shiryawa ko alamun ɗora abinci babu gun Fa'iza. Ita ma bata damu ba, sai ta haɗa shayi kawai ta sha ta yi ficewarta ta bar su. Ƙarfe 5 ta dawo gidan saboda layi da ta tarar a gidan kitson. Tun daga ƙofar gida ta soma jin muryar Fa'iza cikin balbalin bala'i. Ta kutsa kai cikin gidan cikin mamaki, ita da wa. Daidai lokacin da Fa'izar ke faɗin Yo da kika daman da zancen ciki, laifin uban waye mayun 'ya'ya? Ƙanin naki ya yi min cikin mana ya gani idan ban ɗauka ba. Wata uwar yake min? Idan kwana na ne banda kwanciya da zaki uzura min, to wallahi babu ma mai kwanar min cikin ɗaki, balle ya sanya min ido. Dama ɗaki ba ɗaki ba ya zuciyar talaka, sai ku nemi gun kwana. Ta faɗa tana komawa cikin ɗakin tare da banko labulenta. Idanu Sumayya ta bi tsakar gidan nasu da shi. Ko ina kaya ne na Yaya Yohanasu a barbaje a ƙasa. Gaban Sumayyan ya faɗi, jikinta ya yi sanyi. Ta ƙarasa tsakar gidan, hannu ta sanya tana tattara kayan nasu waje ɗaya. Tsawa Yaya Yohanasun ta daka mata, "Kada ki sake taɓa mana kaya, shegiya munafuka, 'yar gidan malamai. To wallahi bari na gaya miki, idan ma shiga tsakaninmu kika yi da Fa'iza kin yi kaɗan. Hakan da take yi ba zai tunzura zuciyata ba, tunda na san ba cikin hayyacinta take yi ba. Ke Sayyada, maza ku haɗe mana kayan gefe guda mu jira shi Muntarin ya dawo." Sororo ta yi tana dubanta. "Daina kallo na mayya, li'ilafi Ƙuraishi. Ni baki isa ki cinye ni ba." Sai ta kau da kai ta wuce kai tsaye ɗakinta ta buɗe ta shige. Bata sake fitowa ba, ta yi zamanta cikin ɗakinta. Sai ta ƙirƙiro wasu 'yan ƙananun ayyuka ma cikin ɗakin nata don kawar da duk wani tunani da zai dame ta. Tana aikin tana ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma kfinihim bima shi'ita. Hakan ba ƙaramin taimaka mata yayi ba. Sai ya tafiyar da lokacinta cikin sauƙi har aka kira sallar magariba. Ta miƙe ta fito domin ɗaura alwala. Suna zaune gefe ɗaya na tsakar gidan da ƙullin kayansu. Sosai har cikin zuciyarta ta ji babu daɗi. Bai kamata Muktar ya zo ya tarar da su haka ba. Ko babu komai 'yan uwansa ne, jininsa ne. Kuma ta yi imani cewa idan wani nata ne, shi ma Muktar ɗin ba za ya wofantar da su haka ba. Ta danna zuciyarta ta ƙarasa gurinsu. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah yaya, ki shiga ɗakina. Ko da ba za ki zauna ɗin ba, ki shigo, idan ya so idan ya Muktar ɗin ya dawo sai a san yadda za a yi ɗin." Wani kallon banza ta bi ta da shi. "Ke wallahi ki fita a idona. Wai ke wacce iriyar mayatacciya ce ne? Na ce ba zan shiga ba dole ne? To bari ki ji. Idan ma wani laƙani aka baki na sai na shiga sannan za ki samu galaba a kaina, to wallahi ki gaya wa malaminki kun yi ƙarya, kun kwana da yunwa." Jikinta sai ya yi sanyi, ta kasa tafiya. Zuciyarta na gaya mata ba su zama masu kyauta wa Muktar ba, in dai ya zo ya tadda jininsa a wulaƙance. Duk da tarin izgilanci da cin fuska da cin mutunci da Yaya Hanasu ke jifanta da shi, ba ita take dubawa ba, karamcin Muktar take dubawa. A haka Muktar ɗin ya shigo ya riske su. Ta yi masa sannu da zuwa, ta karɓi kayan hannunsa duk da ba ranar girkinta ba ne. Ya amsa yana duban Yaya Yohanasu. "A'a, yaya, yanzu haka kuka zo ne na gan ku a nan zaune ku da kayanku?" Kai ta girgiza. "Ina, ai tun da azahar muna gidan nan." Cikin mamaki ya dube ta tare da zaro ido, sai ya dubi Sumayyan yana jifanta da tuhuma. Ƙas ta yi da kanta don ba ta da ta cewa. Ganin haka ya sa ya dubi Yaya Hanasun. "Amma kuke zaune a nan? Kada ki ce min nan kuka wuni." Waiwayawa ta yi ta dubi Sumayya. "Sai ki ba mu guri ko ban isa ba?" Bata ce uffam ba, ta koma ɗakinta duk da alwala ta fito da niyyar ɗaurawa. Sai da ta ga shigarta ɗakin sannan ta maido dubanta ga Fa'iza. "Mutuniyar tamu, wallahi lafiya lau ta karɓe mu. Daga yi mata tambaya kan na ji shiru har yanzu mun samu ƙaruwa ko ba mu samu ba. Ta shiga masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe ta yo mana waje da kayanmu." Sosai ransa ya ɓaci, ya soma huci cikin fushi ya ce, "Fa'izar? To da ta yi muku haka gidanta ne ko nawa? Ba zan lamunci wannan iskancin ba," ya faɗa yana juyawa zuwa ga ɗakinta, wanda Fa'izar na ciki tana jin kowa, ta yi lakur abinta. Da sauri Yaya Yohanasu ta dakatar da shi. "Ka ga Muntari, ba na son hauka fa. Laifi muka yi mata, mu muka ɓata mata rai. Na san kuma za ta huce.
Don haka ban ce ka je ka sake ɓata mata rai ba. Ka dai lallaɓa ta har ta yarda mu zauna taron. Jagale ya yi tare da juyawa yana duban yayar tasa. Take kuma ya tuna sun fi kusa fa ita da Fa'izan. Ya ma kamata a yau ɗin ya ƙyale ta, ta ga halin Fa'izan, ta ga wacce ita ra'ayinta ta auro masa. Saboda haka sai ya saki murmushi cikin salon canza shawarar da ya yi farat ɗaya. Gyaɗa kai ya yi, "Shikenan, mu je to a lallaɓa tan." Da sauri suka miƙe, Yaya Yahanasun tana cewa, "To to, ai kaga hakan ya fi," ta bi bayansa. Tana miƙe daga kan gadonta tana taunar cingom ɗai-ɗai. Tana miƙe daga kan gadonta tana taunar cingom ɗai-ɗai. Zama suka yi kan kujerarta da ke fuskantar gadon, yayin da Muktar ya ƙarasa gefen gadon ya tsaya. Duk da cewa ransa a matuƙar ɓace yake, ji yake kamar ya janyo Fa'izan ya yi mata ɗan banzan duka ya watsar, amma sai ya dake. "Fa'iza, me yasa ba za ki bar yaya ta zauna ɗakin ki ba? Ai ina ganin bai kamata ba." Hura hanci take tana tunanin ko yanzu Muktar ya soma tsoronta. In ko haka ne kowa tasa ta ƙare. Tabbas sai kowa ma ya ci ubansa cikin gidan. "Muktar, ban ga dama ba ne, bari ka ji," ta faɗa tana miƙewa zaune kan gadon. "Na farko ban son sa ido gaskiya, kuma na fuskanci su sun fara koyar wannan halayyar. Na biyu na fuskanci ni aka raina wayo. Ga mai ɗaki ciki da falo can ba a doshe ta ba sai ni mai ɗaki ɗaya kamar zuciyar talaka." Ba ƙaramin dukansa maganar ta yi a zuciya ba, amma ya haɗiye, don so yake ya ja ta a je gun ta ɗora. "Saboda haka su nemi gurin kwana, don ni ba zan zauna da waɗannan ƙattan a ɗakina ba." Wani ƙullutun abu ne ya tokare masa wuya wanda ya hana shi sake magana. Sai Yaya Yahanasu da ta ce, "Haba ke kuwa Fa'iza, kwana nawa ne duka-duka mun koma gidanmu? Ai ban zaci ko wani na turo gidan nan ki masa sauƙi a ɗakin ki ba za ki masa ba. Kada fa ki manta ni ce silar zuwanki gidan nan." Zabura ta yi tana dakatar da ita. "Kin ga, kada ki sake ki ce za ki mun gori. Dan ke kika kawo ni gidan ai ba ke kike aure na ba. Buƙatar maja haji sallah. Kuma da taku buƙatar ai ba haka siddan kika kawo ni ba. Sabida haka ku je ni dan Allah kada ku cikan kunne. Tunda kun nace sai kun zauna a ɗakin ku je zan yi tunani. Ko kwana ɗaya ne ku yi kafin ku koma inda kuka fito." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.